Ba ka amincewa mutum sai ka lura da hankalinsa, ka lura da kyakkyawan tunaninsa. Ke na gama caji al'amuranki, kina da nutsuwa, kina da ladabi, kina da biyayya. Wannan abu shi ya ja hankalina, na ga kai ya dace karin ƙasa a gwiwa in zo in gaya miki abin da yake zuciyata. Auren ki nake so na yi.
Aure.
Ƙwarai kuwa. Kin shiru?
Ina tunani ne, ka san abin da ya sa na tsaya ina nazari kafin in baka amsa, saboda iyayena ba wasu masu ƙarfi ba ne.
A ban da zan fashi kuɗi. Ni nawa tunani kuma a yanda nake rayuwata, in zan auri mace, duk abubuwan da ya shafi auren na abin da za a kashe ko za a saya, kar ki ɗora wa iyayenki nauyi. Gadon da za ki kwanta, kujerar da za ki zauna, suturar da za ki sa, kai hatta gidan da kike son ki zauna ki gaya min irin su zan sa a gina miki shi. Saboda kar ki ɗora iyayenki nauyi.
To in don wannan ne, gaskiya ni a wurina ba matsala. Kuma na tabbatar da iyayena ma suka ji haka, su ma za su amince ba wata damuwa.
Na gode miki. Idan zan ki shiga sai ki gaya masa ina gaishe su. Shi kuma mai gidan in ya dawo sai ki gaya masa za mu zo mu gaisa ni da shi, ko ba gaskiya mu ƙara gaisawa. Madalla.
Ba matsala.
Ba wannan ba yawa.
Sun kaɗan?
Kya sa kati. Madalla. Madalla. Sai na to madalla.
A gaida Na gode.
Sai na je ki. Fara shigewa, bana son saboda bana son mutane su ma abin nan ne.
Shikenan.
Gaishe mun da su Allah. To madalla.
Na hajiya, na hajiya, na hajiya, na hajiya. Wani tabbas zai ji jiki, wani sai alkhairi. Wani tabbas kwai zuciya sai dai sharri. Na hajiya, na hajiya, na hajiya, ga bulayen alkhairi. Mai rabon shan duka dole ga jahafisa. Ka ƙi ka ji, ba ka ƙi gani ba. Na hajiya, na hajiya.
Kaga, me haka? Me haka? Na ce me haka, ban sa ka aiki ba? Wankin ban ɗaki kenan?
Ƙirjina ne na je yana min das das das, yana ɓal ɓal ɓal. Shi ne na ce to bari in numfasa kai yanzu ina share in zo in tafi.
A'a, ba das das ba, fashewa zai yi. Ka tashi ka je ka wanke mun banɗaki, ba na son maganar banza.
Gashi ɓata kullum.
Haka kawai? So kake ka ce tun safe ban baka abinci ka karya, ai ka karya a gidan nan.
Wallahi Allah ciki na har murɗawa yake, kuma ga shi ƙulsa na ina jin ma ita ce.
La ilaha illallah. Sharri za ka yi mun baka abinci ba kenan? To tashi. Ko cikin ka hanjin cikin ka zai fita. Wallahi sai ka je ka wanke bayan ɗakin nan. Tashi dan Allah. Ka tashi na ce.
Wallahi Allah ciki na har murɗawa yake, kuma ga shi ƙulsa na ina jin ma ita ce.
Ka tashi na ce. Hutu ka zo yi? Eh?
Ulsa ne.
Onsa? A'a, so kake ka ce mun ina da mugun hali ban baka abinci ka ci da safen nan ba. To ka wanke ban ɗakin nan kuma ka wanke shi ta tas ya fita. Yawwa, wanke shi ya fita ta tas. Sa ka aiki ka zo ka tsaya wai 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 ka ɗinka ne ke ciwo.
Na hajiya, na hajiya, na hajiya. Wani tabbas
Ina hankali. Wanke shi ta tasan fito a cikin ɗakin in zo in ga baka gama wannan aikin ba, wallahi sai na gwabje kanka a jikin bango.
Na hajiya, na hajiya, na hajiya, ga balayin alkhairi.
Dai ko nan ba?
Mai rabon shan duka dole ga jahafisa. Ka ƙi ka ji, ba ka ƙi gani ba.
Amarya, amarya.
Gidana kenan. Mai gida kenan.
Amarya, amarya.
Mai gida.
Rike nan.
Mai gida, me zan yi da wannan kuɗin mai gida?
Dan magidanci ya ɗauki kuɗi ya ba mai ɗakin sa wani mahi mamaki kiki. A ke ne mamaki naki ne. Wannan abin da ya sa ba na son in fita ina zaune in ga waya daga gida sai in dinga jin ba daɗi. Amma in na baki wannan, kin san sunan wannan to? Bature yakan ce contingency.
Kin san ma'anar contingency da Turanci da Hausa? Yau da gobe. Je ka ka dawo shine contingency. To shi sa na baki wannan. So nake in mun mutu zan yi in yanko mana visa ba America, ki ga Germany, har Isra'ila.
Duk ni mai gida?
And I'm telling you.
Mai gida, ni da bana jin yaren nasu.
Eh? To in baki iya zama da su ba, baki da yaran ba, yanzu in kika ganni a cikin Yahudawa, ca za ki ce bai Yahude ne.
Eh, mai gida. Ah, mai gida.
Na iya yaran su raƙal. Haka kuma na je cikin India, kuma na zauna. Uban Amitabh Bachchan. A gidan da na zauna a India, ga gidan da na zauna, ga gidan uban Amitabh Bachchan. Yan gamada ne India. Uban Amitabh Bachchan mangwaro yake sayarwa irin muka mukan nan.
Mai gida kenan.
A'a. Ke ki kwanta da hankalinki. Insha Allah za ki ga kuma ina nan zan siyo miki wata waya. Waya ba ɗauko kake ka ce za ka yi text ba?
Eh, mai gida. Eh, mai gida.
To ita wannan ba kawai da ka ce shinkafa da miya nake so. Daidai Jami'ar Bayero.
Eh, mai gida.
Kawai sai ƙofa ta buɗe wa cikin ƙofa kawai sai ka shiga.
Ah.
Je ka siyo shinkafa ka da nama.
Mai gida.
Eh?
Ka je ka ci gaba da shagwaɓa ni da yawa.
To in ban shiga ba wa zan shigo ba? Kin gani nan?
Mai gida.
Kin ga ƙasashen duniya sun kai kusan 2,500,000. Ƙwaya biyu ne ban je ba.
Kai mai gida.
Wa'annan 2,500,000 ɗin nan Montevideo da ƙasar Lakur. Ko kuma Lakur haka suke za ki gan su ne tsawon su bai kai gwangwanin basileta ba. Duk shugaban ƙasar su shi bai ma kai haka ba. Zan sami ki sake.
To shi kenan mai gida.
Sai na dawo.
A dawo lafiya mai gida.
Okay.
Na hajiya, na hajiya, na hajiya. Wani tabbas zai ji jiki.
Yau, ai duk harkar da za ka yi a rayuwa, kar ka manta da iyaye, idan su ne haske na rayuwarka. Da Allah ka riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ka kuma iyayenka. To alhamdulillah. Hajjaju.
Ina za ka je haka?
Kawai ji zan neman marmarin in je gida in ga iyayen nan mu gaisa. Saboda za su ce kwana biyu ba su ganni ba. Ne sai su ce wannan mai mata daɗi ya zauna bai ma leƙo mu ba.
To alhamdulillah. Gida za ka je ko? To ai ya kamata ka tafi gaba ki ɗaya ko?
Kina da aike ne ban gane tafi gaba ɗaya ba.
Ban gane baka gane ba.
Kina da saƙo ne?
Sako? Ni ko nake da sako da zan baka ka tafi da shi.
Ke dai ba, Hajjaji ba gajiya da aikin arziki, Hajjaji ba gajiya da hidima, ba gajiya da aikin arziki. Ko nan ma haka suka ce abu. To kayan wanki ne da za a kai mu?
Kayan wanki. Ka taba ganin na sa kayan wanki a cikin irin wannan jakar?
Ai kuma gani nai kayan Allah na annabi.
Kayanka ne a ciki.
Eh?
Ba ka dai ka ce za ka tafi gida ko? Gaba ki ɗaya. Ka tafi. Na gaji zama da kai, ba zan iya ba. So nake ka sauke ni. Yau. Kaga dan Allah bana son wannan magiyar. Idan ka ɗauki jakan ka.
Ya Allah, ya Allah. Sai ki sa mara ɗan kuma hankalin su ya kwanta su farin ciki.
Na gaji zama da kai, ba zan iya ba, totally ba zan iya ba.
Allah ya annabi ta. Hajiya, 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 Hajiya.
Wai har yanzu ba ka tafi ba? Kana tsaye a nan kana min ihu a cikin gida? Ka ce wai ka zo gida na ƙwansa ya kama ka, to ka je gidan ku je ku karasa.
Na samu sauƙi yanzu ba ta
Ai ko za ka je ka karasa shi a gidanku, tafi ka bar min gida.
Wallahi ta ban sannan ta ragu daga kashi 100 ta zama kashi 10 ya rage wata.
Ko ya kare gabaki ɗaya kwata-kwata ba za ka zauna da ni ba.
Allah ka yi ki mun gaba. Dan Allah dan annabi. Dan Allah dan annabi. Allah dan annabi ki ba.
Ka fita ka bar min gida. Tunda ba da kai muka gina gidan ba, fita ka bar min gida.
Ya Allah dan Allah.
Ka fita ka bar min gida. Ba da kai muka gina gidan ba, balantana ka ce min za a gina gidan, fita min daga cikin gida ba za ka yi ba. To ka
Yanzu ba za ki haƙuri ba.
Ba zan yi ba, je ka.
Na hajiya, na hajiya, na hajiya.
Je ka.
Ka dubi ba a kai ka sabon gari.
Umma ta gaida Aisha.
Allah ka sabon gari.
A sauka lafiya.
Ubangiji na yana jin da
Kai ka zan sako a mota ka maka je ka.
Na hajiya. Na hajiya ga bulayen alkhairi. Mai rabon shan duka zai gaji abinsa.
Gida. Wallahi ƙawana, na ji daɗin wannan ziyarar da kika kawo min.
Ba komai ƙawata, ni kuma na ji daɗin ganin ki a cikin wannan dole. Gaskiya na ji daɗin haka saboda sakayyar da yaya nasu ya sa ki a cikin yanzu kuma Allah ya maida miki da
Ina kin ganin mijina ba abin da baya min sai dai godiya. Wallahi kin gani cikin nishaɗi, cikin kwanciyar hankali.
Na yi farin ciki da haka.
Na gode ƙawa.
Kuma Allah ba mu lafiya.
Za mu taya ku da addu'a. Allah ya ba ku kuma naku miji na gari.
To shi kenan.
Shi kenan ƙawata, na ji daɗi. A gaishe da su ina. Ina gaishe da su. Na gode ƙawa.
Na hajiya, na hajiya.
To ka ga irin ta nan ko? Dama Hausa sun ce, ta yaro don take ba ta ƙarko, kuma idan daddawa da wari ɓera ma da sata. Ko? Kwaɗayinka da san abun duniyarka shi ne ya zamanto shi ya sa ka a cikin wannan abun. Yanzu sai tsofe-tsofe da wannan baiwa Allah har ka ce wai za ka nemi ka aure ta.
Yanzu abin da zan ce, kawai a yi haƙuri. Ka san kaddara ce ta riga fata. Tun da dai ya je ya aure ta, kuma duk abin da zai je ya je ya juyo ya dawo. Yanzu ka duba ka ga, ɗan buhunsa ne ta haɗo shi da shi ya taho. Saboda haka sai a yi haƙuri.
To amma kaddara ma ai akwai wacce Allah yake saukarwa da bawansa, akwai kuma wanda bawan shi yake saukarwa da kansa ita. Ko ba haka ba, ai ya san cewa ba sa'arsa ba ce. Ai wannan ba yarinya ba ce. Mahaifiyarka ma ta gima mahaifiyarka. Ita wannan matar.
Yo mata, zancen mata kake yi mai gida. Mata kan ai ba sa'a ta bace ba. Ban san abin da ya je ya gano ba. Kwaɗayi ne kawai da san abin duniya.
Allah ni da ita da
Kwaɗayi ne mana da san abin duniya. Me kaje? Ga yarinya mai hankali, mai ilimi, mai tarbiyya, mun ɗauka mun baka. Ka ce mu ba mu iya zaɓe ba, ka je kai zaɓen ka. Yanzu ba gashi kana gida ba?
Ya dan Allah dai ku yi haƙuri. Kuma abin da hakan Allah ya kaddara ni kaddara ce. Ban so hakan ba. So in bijire wa umarninku ba. Kuma ba komai ne ya ɗauki hankali na ba, gani na in Allah ya sa aka yi muka yi auren nan da hajiyar nan za ku ji daɗi, zan ji daɗi. Kuma sai ya zama na ba a samu haka ba.
Da kai ka samu jin daɗin wannan abin da muke da shi ka rena?
A yi haƙuri, a je a sami iyayenta da Allah a ba su haƙuri. Musulmin Allah su yarda zan same ta mu samu fahimtar juna da ita in ba ta haƙuri.
Shashasha ce ita za ta zauna zaman jiran ka? Ai suna jin bukin sati 2 ba da aure. Ita ma yarinyar ta aure. Tana gidan mijinta a kwanciyar hankalinta. Ran nan ma sai da ta zo ta gaishe mu. Saboda haka tunda aka kasa ba, ka ɗauki ɗan buhunka ka je ka kai can ɗakin ka ajiye.
Ya zauna dai ya auri wata hajiyar. Ita waccan yarinyar Allah ya ba ta miji na gari, kuma in ma yanzu in ta kasance ƙila ma Allah ya ba ta rabo.
A ba mai gida.
Allah kuwa.
A haba da Allah.
Allah ya jare wata hajiyar ta zo.
Ai ba a son maimaita kuskure. Kawai dai Allah ya masa zaɓi na alheri. Ai yanzu dai ya je ya gani.
Su aiki a ai ban lura cewa su aiki ba ne. Abin da ya sa wurin da nake ta gani ne a fuskarta tana sawa, sai da kuma zaman ya yi nisa sai na fahimci ashe ruwa ba su a kwando ba ne.
To yanzu ta ranga da hodar, yanzu kaga hodar a jikinta? Shi kenan dai. Allah ya kyau.
A to yarinya.
Amarya.
Na fito mai gida. Ina gida.
Ina ganin zan fita.
Fito mai gida.
Kuma ina ganin in na fita ba wai daɗewa zan ba, zan dawo da wuri. Nan nake zo in zo in ci abincin rana.
Mai gida, to za ka fita baka ce ga abin da za a girka ba maka mai gida.
Zan dawo da wuri. A nan nake zo in zo in ci abincin rana.
Mai gida, to ai baka faɗi abin da za a girka maka ba.
A'a, ai ba na son ki wahala ne. Tun da kike wani da ko zuwan ki nan na fi son ki zauna ki huta. Da so na yi ma da ɗauke ki mu tafi Cinderella.
Kin san sun ko da Cinderella yanzu anan ɗin ma yayi nisa, kwafo shi aka yi daga America. Cinderella. Eh. Tsoron ne a America. Girman sa ya kai eka, baki san eka ba. To akalla dai zai kai filin faɗin filin bal kamar 46. Eh. Akwai plantain, akwai shinkafa, akwai abubuwa da dama.
Ni mai gida, ni da aka yi aure, to ni da na zo in samu ladan aure, mai gida, ka je ka sai mana abinci a store, ai gara in dinga girka a gida, mai gida.
Gaskiya ne.
Me a amfanin auren?
To amma ni abin da nake so da sai kin gama hutawa ki. Amma tun da kin ce haka, yanzu abin da za a yi. Na san kin yi da malami? Kin da shi kuka iya. Da so nake ki mana, kin san da gauda?
A'a mai gida, mene ne kuma da?
Kin san tabani?
A na san shi mai gida, na iya.
To da shi nake so ki mana.
Bana ne.
Ki mana da malaina.
To shi kenan mai gida.
Amma ya ji yaji, ya ji albasa.
To shi kenan mai gida, ba matsala.
Ni kuma Allah din tashi towa zan to miki da ganda.
A duk ni mai gida. To a dawo lafiya.
Zuwa na Lagos.
Eh mai gida.
Da sarkin Lagos ya gane ganda nake so.
Eh mai gida.
Kullum take kawo.
Ganda mai gida.
Ganda.
A'a.
Zan tafi da ita.
To mai gida, a dawo lafiya.
Eh, da Madalla.
Allah ya tsare mai gida. Allah ya buɗi na alkhairi mai gida.
Amin.
Mai gida, bye.
Ah, Bilkisu, ke ne tsincan dami haka a kale?
Yasir. Wallahi, na yi ni.
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Alhamdulillah, kwana biyu.
Lafiya ƙalau wallahi.
Yaya al'amura?
Lafiya ƙalau Yasir. Ina ta kiran namban wayanka ba ta shiga, ko dai ka canja layi.
A'a ni ban iya wannan canje-canjen layin ba, wannan dai layin ne da kika sani har yanzu da shi nake amfani.
Ina ta kira ko ban samu ba.
To kin san matsalar network. Kin san muna da matsalar network ƙasar.
Wallahi dama ina so in jajanta maka, ban ji daɗin abin da ya faru da ƙawata ba.
Wallahi ni abin ma har ya fara barin jikina. Kin san komai na Allah, in Allah ya kaddara abu ba makawa ko menene sai ya faru. To ni abin da na ɗauka kaddara ce haka kuma Allah ya kaddara za ta faru. Amma abin da ta yi min fa ban ji daɗi ba.
Gaskiya.
Inda ina da mummunan manufa ko akwai wani nufaƙa a cikin zuciyata, to da sai in ɗau fansa amma na fawwala wa Allah. Ba komai wallahi.
Kenan Ubangiji Allah ya canja maka na mafi alkhairi.
Amin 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 amin.
Amma dai zaka dinga leƙowa muna gaisawa ko?
To, eh, kar in zo in maki alƙawari kuma ya zama na ban cika ba. Amma abu ɗaya za mu yi idan Allah ya sa na samu dama da lokaci, za ki ranka gani na. Ai zumunci duk wancan ya faru tsakanin ni da ita ne, zumunci tsakanin ni da ke kuma ai ba zai yanke.
To haka ne, da Allah ka daure, akwai shawarwarin da zan baka sosai idan ka zo Allah.
Allah Allah.
Allah.
To ba matsala insha Allah in na samu lokaci za ki gani.
Amma dai Malam Yasir a daure dai ka a zauna a haka, a daure dai a kawo wata.
A'a. Ai kin san ku ne mata kuke cewa idan haka ya faru za ku ce bari sai kun huta.
Eh,
To ni kuma ban ga dalilin hutawa a cikin harkar hidiman bautawa Ubangiji. Ai aure ibada ne.
gaskiya ne.
Lokacin da duk ɗan adam zai aure, ka ɗauki aure a matsayin za ka yi ibada ba don sha'awa ba. Abin da yake damun waɗansu matasan mu kenan za su ce za su yi aure ne don sha'awa. In don sha'awa ne bai fi kwana kaɗan ka rabu da matarka ba, amma ka ɗauki ibada za ka yi. To sai ki ga mutu kwakwai rai kwakwai. Ai ni ban so a ce mun rabu da ita ba. Duk da abubuwan da take ta mun na so in daure in ci gaba da zama a haka ba na son a sa ni a cikin masu aure saki. Yauwa ba komi wallahi ba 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 komi.
Allah sarki ƙawata, wallahi na ji haushi fa ta samu ɗan saurayi kamar ka ta samu ta sakaci haka.
Ba komi Allah ya ba ta wanda ya fi.
Kenan wannan dai numban zan kirawo ko?
Yanzu samun naki.
Zan sa maka numban.
Ba samun nan banki Allah ba shi in ya shiga sai in kwashe.
To shi kenan. Ka fa kirawo ni.
Shi ne da yake da shi kike WhatsApp
Eh, ita ce numban ka kirawo da shi nake yi, ka kirawo ni.
ba matsala. Ai kina hawa online ko?
Eh mana. Ka ɗau alƙawari?
Ba matsala.
Ina fa jira sai na ji kiran ka.
Insha Allah in dai na samu lokaci za ki gani kuma ai zumunci ba zai yanke ba.
To shi kenan. Yawwa to na
Kawai Allah bashin ma kin ga baki da data ke mun magana in nai kuma ina da tata sai in miki taransifa.
to to shi kenan.
Ba matsala. Ya barka da. Dan kawo wanki na fa.
Ko da kin taɓa tunanin za ki tambaye ni wani abu ko kuwa a kin tambaye ni wani abu na sai miki?
Gaskiya mai gida, duk wani Nauyi da ya ɗora a kan miji ya sauke matan shi haƙƙinta, gaskiya ka sauke mu, ba nawa kaɗai ba har na ma iyayena kana kyautata musu.
Alhamdulillah. To abin da isa amarya, kin san ita rayuwa lokacin da aka ce kana da wadata, to kana ƙoƙarin yadda za ka faɗaɗa wannan wadata, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
To shi ne na ga nake son da ina in Allah babu ya Allah duk da yadda aka je aka dawo, ko ba gaskiya ba? Ita rayuwa duk dai tsayawa ake dai a duba yadda za a yi ya ba juna asiri, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
To shi ne nake to wanda za a yi in yi ƙoƙari in samo miki ƙanwa. Ƙanwa nake son in samo miki wacce idan ma wanke wanke ne ko wanki ko wanka ko me duk sai ta miki.
Ƙanwa? Ban gane menene ƙanwa ba mai gida.
Eh to da ni abin da nake so ni magana da wanda nake buƙata. Ni wallahi ba wani abu ba ne ne duk abin da zai kai ya kawo, ko ba gaskiya ba. Aure nake son zan sa.
Ni mai gida. Mai gida, akwai abin da ka nema a cikin gidan nan ka rasa ba maka shi ba mai gida?
Ina amarya. Kin ga akan wannan abu? In Allah ya yarda yanda nake bai so ba, ni ma na fasa. Ba za a yi wallahi. Dan wani abokina ne ya nemi wani shawara da ce masa a'a ni ba na buƙata. Yake danna mun abun ne. Kuma gashi yanzu na gaya miki tun da nake bai so ba. An cire ba za a yi ba wallahi.
Da gaske ka bauta?
Alƙur'an ba za a yi ba. Abin da ba kya so a duniya ko me shi ni ma na rabu da shi.
To shi kenan.
Hata hata. Amin amin. Kishiyan ne. Ana tuba. To kurin mu je mu jawo abin da kun zai kawo mana mace ne. An fasa.
Dama ni abin da nake tsoro, ni ba auren naka ba, wacce za a kawo min cikin gida ne, ban san wace iri ne za a kawo min ba. Shi kaɗai ne ya tayar min da hankali mai gida, amma duk da ka ce ka bar shi.
Da kishiyar birni, da kishiyar ƙauye, da kishiyar Angola, da kishiyar Amerika, da kishiyar India, da kishiyar Tanzania, da kishiyar da take Lahadin Makoli, da wacce take Gaya, da Dawakin Tofa, duk kishiya ce.
To Allah ya bar mu tare mai gida.
Kawai ba sai an tsaya mata da kushi ba.
Na
Ai shi ne ke gaya maka ai.
Ba ka ƙi gani ba.
Ƙwarai kuwa.
Na hajiya, na hajiya wannan.
Insha Allah. To ka san da kaulin shi kenan. Yawwa. A'a ba sai ka haɗa ni shi wurin Allah da Annabi. A'a. Na ka fahimta na ka shi kenan. To madalla, madalla, madalla.
Zaman hajiya ya zama to riba.
Eh. Amma ta jimna.
Tashi ɓacin rai kullum muna a cikin ku.
Ne ki da jaka. Gudun hijira ki gudun hijira ce ke?
A wallahi ba 'yar gudun hijira ba ce.
To me amma ke ba ta nan ba ce ku?
Ba 'yar nan ba ce, fim na zo.
Harkar me?
Fim.
Kaf!
Lafiya?
A ba lafiya ba.
Me yasa?
Ai sun rufe.
Sun rufe ɗauka?
Ai sun rufe ɗauka.
Yanzu sai nan da yaushe za a fara?
Ai akalla za a shekara kusan 3 ko 4 nan ba buɗe ba.
Shekara 3?
Eh, faɗa suka yi.
A wallahi ni kuma inda na taho daga waje mai nisan nan ba zan koma.
Amma ba zan ba ki shawara ki koma ba. Tunda kin kuduro aniyar zaki shiga fim. Ni tunda kin same ni. Ai ba matsala.
Allah ko?
Alƙur'anin Ubangiji. Yaron da na saka a fim a kan ga Alinuhu ni na sa shi a fim.
Kai ka sa shi a fim?
Eh, Adam A. Zango ni na sa shi a fim. Hadiza Gabon ta kwan kusan 40 a gidana tana kuka. Na sa ta a fim. Dan azumin baba ni na sa shi a fim. Wannan yaron Tijjani Asase ni na sa shi da shi ke mun wanki a gidan nan.
Duk wa'innan manyan jaruman kai ka sa su a fim?
Dai ni na sa su a fim. To sai ki zaman ki a nan. Kina da masauki ne?
Eh, bana da masauki, amma tun da gari da na annabi ai na san ba zan rasa masauki ba.
Gani. Yanda kika zo zaki fi nan mu wanda zai shiga fim mu rungumar sa muke yi kamar mu muka haife shi. Ko ba gaskiya ba? In dai zai ba mu haɗin kai to kin zama tamu.
Ce na samu masauki kenan.
Amma ba na son in zo In sa ki a fim ki zama celebrity, ki zo ki dinga min yanga.
A'a, ni ba zan yi haka ba, ai ni bana da wannan halin.
A Sama'u Sani sai ne mata dukan tsiya. Ni na sa ta a fim, amma wai baiwa Allah ne mata magana. Wai na'am, na ce ni mata kafa, dabta mata kafa a ciki. Su manta uku, na ce kashe ki ma zan yi maras.
A'a, ni ba zan yi haka ba, ai ni bana da irin wannan halin.
To shi kenan, kin samu sauƙi. Shiga shiga nan. Eh.
To na gode.
To madalla. In dai ne Allah ya tuba mu ne kai ba. Za ki same shi gaba gaba. Billahi la ilaha illa huwa.
Hajjaju. To wanda Allah ki bani fita mana. Idan na zo na saki a gaban na kasance kamar sai ji gaba ɗaya ma fitan ma ya fita a raina. Wai Hajja, da Allah tambaye ki. Anya tsohon mijinki ba asiri aka karɓa ku ba?
Ba wani asiri, kawai dai zama ne ya kare.
To ai ni ban ga dalili ba a ce mutum ya auri mace kyakkyawa irin wannan, wai haka kawai a ce a sake ta. Me zafi?
Dan Allah.
A to ai nan kin zo boda. Ai nan dai nan kin zo boda. Saboda abun zai fidda ke a nan. Kai ba ƙarami abu ba ne. Babu ma shi. Ai ba ma shi nan aikin auru. Saboda nan gurin za ki samu mamaki, za ki sha mamaki.
Ka san wani abu ne mai gida?
Sai kin faɗa.
Ba zuga ba. Ba kuma ganin ido ba. Wallahi mai gida, daga ganin ka na san za ka riƙe min amana. Ba za ka ci amana ta ba saboda na ga yadda kake tarairaya ta. Na tabbatar a haka za mu dore da kai.
To Hajiya, me kika gani ma? Ai so min taɓi ki wai ungozo mata karɓi kashi. Ai yanzu kin ga da kika san kwai, yadda kika san kwai haka zan ga tarerayen ki. Ai duk wani abu na san zai bata miki rai, ba zan ma taɓa yadda gifto cikin lamarin nan ba. Kai, Allah mai halitta.
To na ji daɗi sosai da Allah ya haɗa ni da kai. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin.
Tsare mu daga sharrin shaiɗan.
Amin.
Ka riƙe min amana. Kar ka ci amana ta.
Hajiya, me zai kawo cin amana? Ai na gaya miki nan kin san nan gurin. To kin shiga nan kin yi kakatutu. Abin da zai cire ki a nan to sai ni kudura na Ubangiji.
Ka tabbata?
Ai Hajiya, da ni fa bana son man ji kina kawo wani magana ma amana waye wa. Ai amana da man can amana ta haɗa mu. Saboda haka kawai ki dina wannan maganan ma kawai ke kin ga ni hawa ki ji ko ina can ina harkata a kasuwa da na hango wata mace ta taho na ga ta yi kyau sai ga ganin fuskar ki a fuskar ta. Sai kin matso, sai ta matso sosai sun gashi baki bace. Gizo ba kike mini. Ai scanning fa nake na fuskar ki zan fita. Sai in bar shi a cikin ƙwayan ido na. Duk mace da na gani sai kamar ke ce.
Mai gida kenan.
Hajiya, hajiya ta.
Wallahi na gode wa Allah da ya haɗa ni da kai. Ba ƙaramin daɗi nake ji ba. Ai ban taɓa sanin haka aure yake da daɗi ba sanda na aure ka.
Ki bani umarni in fita. Don in ba ce ta kan fita ba, a nan zan yi zaman dirshin. In saki a gaban in taskanin ɗinki ina kallon ki.
To ai ni ban gaji hira da kai ba.
Ke, ni fa da ana da kuɗi ko? Sai na yi wata car ban fita ba, in kin ga na fita to sallah kawai zan dawo. Kai, to zan fita. Yanzu me kike son ta miki da shi?
Duk abin da ka ga ya.
Shikenan, na san ai ke da kaji haka kuke, haka kuke. Da kaji zan tafi miki. Irin na tukuba, ban kararren nan.
Ba na son wasu kaji. Dan jiya ma da ka kawo min ga su nan ajiye.
Ai kaya nawa ba kashe dan kuda.
A'a, ka dai siyo min wani abun da.
To shikenan, na san me zan so miki.
Na Allah.
A ni a.
Eh, za ka siyo.
Yau da gobe ai sai Allah. Ke ni ba yanzu zan kamar da mun shekara 100 da ke muna tare haka. Duk motsin ki na sani. Na san duk abin da kike kwaɗayi.
Na gode wa Allah da ya haɗa ni da kai.
Ni ne da godiya. Wakewa. Kai.
Na gode.
Da Allah ki shan fita.
To mai gida, tashi raka ka.
Ayyo Allah. Ko za ki goyi ne da aka saba?
A'a.
To shikenan. Shikenan.
Amarya, so nake fita da wuri. Akwai abubuwa da mun ban je gurin ba. Ƙarshen ta a samu matsala.
To ai mai gida, na ga yau ranar weekend ne.
A'a, ai abin da yasa nake so in je, mai gadin mu ne yake bani matsala. Lokacin weekend sai ya dinga buɗe min store, ya ɗaya mun ɗauke ɗauke. To shi sa nake son in je in yi maganin abin yanzu nan. Ba da yanzu nan zan dawo aiki.
To shi kenan mai gida.
To madalla, sai na To madalla, to madalla, sai na dawo.
A dawo lafiya. A dawo lafiya.
Yau.
Hello? Eh? Kar ki ƙara kiran wannan wayan.
Munafukar banza, munafukar wofi. Har da wani cewa baby, mai gidan nawa baby? To wallahi idan kika ƙara kiran wannan wayar.
Ke da wani. Ke da wani, ke da wani, dan Allah ba wani, dan girman Allah ba wani, ya kuri. Halo? Jama'a daga billahi allazi in ki rinda da kika saki karin wannan in ba hina ta mutuncin ki ba ke gire ki. Ne kira na? Eh, sai ki wani ki zo haka kuma da ki mai daki ya ce ba sai ki shiru ba, amma da ki ya ce ki dinan ya kawai kuma sai ki mata ki wata magana ira banza kawai. Eh.
Tukuna mai gida, wannan wace ce? Mai gida.
Ta madiga kenan.
Ta madiga me madiga mai gida?
Ita take wanke mana banɗaki haka. Idan mun ci abinci ita za ta kawo mana. In za mu aike ta abinci ita take zuwa ta.
Shi ne mai gida take kiran ka da baby?
A'a, baby.
Ka san me ma'anar baby ka ce baby?
Baby abin da yake faruwa da lokacin da ne ciniki.
Mai gida
Da ne cinikin yara, rigar yara. Da ne cinikin rigar yara, baby sunan rigar. Na yi cinikin ta a kwari. Na a rana sai a sauke mun jirgin sama uku.
Ita baby.
Ita baby.
Ita baby.
Sai sa da kashi kwari na ce ina da baby, sai ce gani.
Lallai ne mai gida.
Sai fito gantsar gantsar.
Lallai mai gida baby.
Na rantse miki.
Lallai ne mai gida. Yanzu dai maganar auren da ka ce min ba za ka yi ba ka janye. Ashe dama baka janye ba mai gida.
Wa ni na ce a gaban ki fa nake na rantse da wanda ya shiga ban daki ya tsarki na janye wannan.
To da dai ai min bebin waje, to gara ta shigo gida mu zauna nan tare da ni da ita.
Kai, na ce miki.
Kawai shine.
Oh, Allah sauƙi.
A gara ta zo da cikin gidan nan mu zauna tare.
Na rantse da wanda ya shiga ban daki ya tsarki. Ban taɓa sha'awar in wutance in kalli wutance ina sha'awar ta wajen horo tun da kika ce ba ke so. Na haƙura.
Aka ce ma bebe.
Na ce miki baby rigar yara ce yan jarirai.
To ai gara ka kawo ta bebin rigan yaran ta zo mu zauna tare.
A'a, rigar yara ce baby da ki kwari. Da ki kwari shi ki ta duk mutumin da kika ce kwari daga nan daga ƙofar farko zuwa ƙofar ƙarshe, duk mutumin da kika ce an yayin baby rigar yan yara sai ce miki yi.
Na ji to.
To ni kuma lokacin da ne shuhura a kwari. Jirgin sama sai ya zo sai a kawo min jirgin sama uku a kwari. Ki sauka. Ai a je iya faɗin a ɗebo shi a bayan Kan teko kan fanteka.
Baby.
Ai baby din. Eh.
Ya yi da kyau.
Haba, haba amarya.
Ya yi da kyau mai gida.
Ba na faɗa na ce. Na ce.
Zibebi kuye yar ƙaramin ƙasar arzikin man fetur. Sai kuma kika jiya ruwa hana mu zuwa club. Na gama shiri na tsaf zan fita, kawai sai ga ruwan sama sha ya zuba. Na ce subhanallah, yau babu zuwa club. Babu zuwa club yau zai. Wallahi Allah ne ma ban ji daɗi ba. Amma kin san wani abu yau? Yau babu wani abu da zai hana mu zuwa club sai wani ikon Allah. Allah na gaya miki. Ki shirya ki fito kawai na gaya miki. Kin ga idan ki riga ni zuwa to ki kira ni a waya. Idan kuma Allah ya sa ni na riga ki zuwa to zan kira ki a waya ce ziga ni a bakin club. A kan ki shiga gara ki bai mu shiga tare. Eh, ai gara ki bai mu shiga tare. To shikenan. To shikenan. Eh, yadda aka yi. To shikenan. Eh, sai na ji. Sai na ji. A. Hajiya.
Mai gida, amma wallahi ka ji kunya. Na ce ka ji kunya mai gida. Yanzu da wannan tsohon kan na da tsohe-tsohe da kai ga gemu ka aje kama abin nan ka ce za ka je club. Ina kai ina club.
Wai Hajiya, me yake damun ki ne?
Kaga dakata. Ka rasa abin da za ka saka min da shi sai wannan? Eh, a cikin gidan nawa ka zauna kana kiran mata kana gaya musu za ka fito ku je club? Mai gida, me ka rasa? Me ka rasa mai gida?
A gaskiya ki ba abin da rasa, amma abin da nake so da ke, ni ba na son laɓe. Ni ina son freedom a rayuwata, kin ganin nan ba na son takura. Kin gane ko? Ni a rayuwata ni ba na takura kaina kawai takura ni. Ina buƙatar freedom ne da ke ganin nan. Saboda kake takura ni, kin ji ko? Ki bani ni rayuwata da na saba.
Na ji, kana son freedom. Ka ce kana son freedom.
Ƙwarai kuwa.
Ka sauke mu.
Ke? Saki?
Wanda za ka yi ka sauke mu saboda ba zan iya zama da kai ba, wannan aikin fiska ne.
Hajiya, to wannan kalmar da kika faɗa na saki, da kin san bala'in da ya sauka da baki kalma ba. Duk lokacin da mace matar aure ta buɗi baki ta ce mijinta ya sake ta, da kin san irin tsinon da bala'i ko rahama suke miki, wallahi da baki faɗa ba.
Kai baka san da bala'in da kake jawo wa kanka ba sai nawa ka sani. Kai da kake tare da ni kake cin amana ta baka san naka ba sai nawa ka sani. Sakin shine the best.
Shi ne abin da ya fi.
It's not the best. Saki is not the best.
Ni kake gaya wa haka?
Saki is not the best.
Wallahi tallahi, idan kana son zaman lafiya a cikin gidan nan, sai ka bar abin da kake aikatawa.
Me a club ne, Hajiya? Me a club? Ba fa iskanci ake wajen ba, wajen na da dan jagije. Amma kina magana saki. Wallahi zaman auren mu, aure kin san zuwa sojin badakare? To shine auren mu. Wallahi ni yanzu ma na fara son ki ma, yanzu na fara zama da ke.
In ka san da haka amma kake cin amana ta.
Abincin ku da yafi daɗi.
Za ka gane abokin.
Da nan ba hanya.
Ni za ka gaya wa haka?
Ki bani hanyar Allah ne. Haka kawai sai ki ta kwani. Ina son dinga ɗan
Wallahi tallahi.